Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannun mu da haɗuwa karo na uku a cikin wannan ɗan takaitaccen tsokaci ko shawara ko tunatarwa da muke game da kwanaki 10 farkon watan Zulhijja. Daga cikin abin da muka ɗora a shiri na biyu shine cewa yana daga cikin falala a cikin waɗannan kwanaki bayan kabbarbari ya zamto mutum asalin ya luzumci abin da yake tattali na layya. Kar mu manta, layya dai duk da cewa ba wajiba ba ce sai ga wanda ya samu iko, amma tana da ɗimbin lada mai tarin yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata kuma ya kwaɗaitar da aikata. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata mu tuna akan ishin layya shine fa ladar da ke cikinta ba ƙaramar lada ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna shemu cewa layya abu ne wadda ya kamata duk musulmi ya himmatu a kanta. Kuma kar mu kuskure irin na tunani mai tsammanin cewa sai wanda yake da iyali kaɗai layya take hawa kansa. Duk wanda yake da dama ya yi layya. Duk wanda ya wannan layyan, kar ka manta kafara ce, kar ka manta ƙarin lada ne da Allah subhanahu wata'ala ya tanada mana. Ƙoƙarin abin da zaka samu kai layya da shi, malamai sun yi bayani masu yawa a ciki. Aƙalla ka samu dabba in rago ne wanda ya haura wata 6 lafiyayye da makamantan wannan. Abin da kawai nake so in nashe mu shine ka ba Allah kai ma makamancin abin da kake so Allah ta'ala ya baka. Daga cikin hikiman yin layya shine yalwata ma wanda ba su samu sun wadata ba. Wani da ranar layya da ba ranar layya ba, ba shi da bambanci a gidansa, saboda yana da rufin asiri, yana da ajiyayyen naman da kawai in ya buƙata zai iya ci. Amma akwai makwabta suna nan, akwai mabukata, akwai yan uwa, akwai dangi. Shi yasa daga cikin hukuncin layya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna shemu cewa sunna ta koyar da mu akwai kason da ci ake a ciki, akwai kason da sadaka ake da shi, akwai kason da kyauta ake yi da shi. Cewa ana kyauta da naman layya sai ya nuna halascin ba da wannan naman ga wanda yake musulmi da wanda yake ba musulmi ba, amma na sadaka sai dai musulmi shi kadai. Saboda haka ashe wannan yana nuni yan uwa mai ƙoƙari mu yi, mu kuma yalwata ma iyalanmu gwargwadon daman da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu. Abinda Allah ya ba mu na wadata mu yalwata ma iyalanmu su amfana. Idan babu shi, haƙuri shine zaɓi na biyu da dukkan ɗan adam zai iya yi. Saboda haka nan ina kira gare mu mai tattali domin wannan ibada ta layya, mai ƙoƙari mu rufe ido in Allah ya ba mu iko. ‘Yan uwanmu mata, idan miji bai da hali a yi haƙuri, rayuwa zuma ne da maɗaci. Idan yau akwai, gobe babu, kamala ta Allah ce shi shi kaɗai. Saboda haka idan babu, kar a tada hankali, a dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, wata rana sai ya buɗe a yi fiye da abin da shi ake tsammani. Saboda haka ina kira gare mu ba muhimmanci game da abin da ya shafi layya. Sannan yana daga cikin abin da insha Allahu ta'ala a shiri na huɗu za mu ji magana abin da ya shafi ranar Arafa da ranar Idi, wanda su ne mafiya girman al'amura da suke cikin wannan wata, tare da akwai wasu ibadun, amma waɗannan dai su ne manya. Insha Allahu ta'ala mu haɗu a shiri na gaba, wato fitowa na huɗu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.